الله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. صدق الله العلي العظيم. A zaman da ya gabata mun fara tattaunawa akan ɗaya daga cikin hadisan da masu wanke kafa suke dogaro da shi wajen wanke kafansu, wanda muka karanto ruwayar Bukhari da kuma ruwayar Muslim, wanda dukkanin sun karɓo ne daga Abdullahi bin Amr bin al-As, illa bambancin lafazi da muka samu, wanda muka kore lafazin Bukhari cewa lafazin da Muslim ya kawo ya fi inganta a ce shine ya fito daga bakin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan wannan lafazin yana nuni zuwa ga cewa manzon Allah yana ƙarfafa shafa ba wanki ba, domin ya zo ya tarar da su suna shafa ne akan kafafunsu, sai ya zamanto ya yi musu magana cewa me isa suka bar kafarsu, digadigansu, akaf ɗinsu ruwa bai shafe shi ba, kamar yadda ruwaya ta Musulun ta faɗa, wa aqabihim talo lam yamussa halma, ruwa bai shafi wannan diddigen nasu ba, saman kafafunsu. Sai manzo Allah ya ce wailul lil aqabi minan nar. Fiqhun wannan hadisin, abinda mutum zai fahimta shine me? Manzon Allah ya karfafe su akan shafar da suke, bai kore ta ba, bai ce me yasa kuke shafa ba. Inda a ce kafa hukuncin ta wanki ne, to da manzon Allah yana ganin suna yin shafa, yanzu ba zancen sun bar lam'a zai ba, zancen kwata-kwata maudu'in da suka ɗauka ba nau'in da ya kamata su yi amfani da shi ba ne, ba takalifin su ba shafa ba ne ba, wanki ne. Da haka babu buƙatar yanzu ya musu gyara akan shafa, zai musu gyara ne akan nau'in takalifin da suka ɗora kansu ko suka yi amfani da shi. Da manzon Allah zai musu magana ne akan kai ba shafa za ku yi ba, wanke kafa za ku yi, kuma kafar ga yadda za ku wanke ta. Amma sai zamanto manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a gaban shi sun yi shafa, bai kore ta ba. Wannan ya tabbata kenan wanke kafa sunna ce, domin an yi a gaban manzon Allah ya tabbatar ko bai hana ba. A ina ya gyara? Sai ya ce wailul lil aqab minan nar, barin wannan lam'ar a saman diddigen kafa ba tare da ruwa ya shafi wajen ba, to akwai azaba akan masu wannan. Kenan manzon Allah yana koya musu kaifiyar shafa, ya za su yi ta. Ana so a yi shafar kafa ne har zuwa kan mai saman diddige. Wannan shine fikihun da za ka iya fahimta cikin sauƙi da hankali salimi daga wannan hadisin na Bukhari da Muslim. Amma ba ta wata fuska ta nesa ko ta kusa da yake da alaƙar cewa manzon Allah ya nufin cewa me isa ba ku wanke kafa ba ne. Ba wata ƙarina take nuna wannan cewa manzon Allah yana nuna musu cewa wanke kafa za su yi ba shafar da suka yi ba. Kamar kuma yadda muka faɗa, muke kuma jiran amsa shine me ina su suka samu wannan shafar aslan. Ya kamata tambayar ta kamata ta fara zuwa ƙulon mai bincike. Su waɗannan sahabban manya-manya jigajigai da haske tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, waye koya musu shafa? Ina suka san cewa kafa shafar ta ake yi? Ya kamata mutum ya amsa wa kanshi wannan tambaya ɗin. To tunda wannan hadisin fikihunsa yana nuni zuwa ga me? Ina nuni ne zuwa ga cewa manzan Allah Ya yi gyara ne akan shafa wanda shine hukuncin kafa, ba ya yi umarni ba ne ba akan a wanke kafa. Kuma wannan ba ra'ayi ba ne ba kurin na malaman Shi'a, hatta daga cikin malaman su ahlul kilab sun ƙarfafi wannan ra'ayin cewa wannan hadisin zai iya ɗaukar hukuncin shafa, su da kansu sun yarda da wannan. Mu kalli maganar da shi Ibn Hajar. Ibn Hajar yake cewa fa yakuna hadha alhadis dalan ala almasi duna al-ghusl, ma innahum yastadilluna bi hadis Abdullah bin Amr bin al-As ala wujubi al-ghusl duna al-mas. Sai yake cewa ba da an yabhas an hadha alhadis, sai yake cewa fatamassaka bi hadha alhadis man yaqulu bi ijza'il masi. Ibn Hajar al-Asqalani da ya gama kewayensa, ya gama dukkan sharhinsa akan wannan hadisi din, sai ya ce shi wannan hadisin na wailil aqabi minan nari, waɗanda suke sun halatta shafar kafa su ma suna riko da shi. Ta ya suke riko da shi kenan? Hadisin akwai fikihun cewa manzon Allah shafar kafa yake nunawa ba wanke kafa ba, tun da gashi da kansa ya ce wayanda suka halatta shafa suna riko da wannan hadisin shi ma. Sannan Ibn Rushd ga ibararsa, shi kuma yake cewa wa in kanatil ada, a kalla sosai, ya kira al'amarin da ada, ya ce duk da cewa a bisa al'ada qad jarat bil ihtijaj bihi, ya riga ya tabbata cewa ana kafa hujja da wannan hadisin fi man ilmasi, a wajen hana shafa. Yace bisa al'ada, wannan magana Ibn Rushd ce, ya ce a bisa al'ada wannan hadisin ana kafa hujja da shi ne a wajen kore shafar kafa. Sai ya ce fa huwa adallu, mubalaga adal, ya ce amma ya fi nuni ala jawazi minhu, akan halaccin shafar daga wannan hadisi din, alaman ihi, akan hana. Yace hadisin tare da cewa al'ada ta tabbata ana kafa hujja da shi ne akan kore shafar, amma hadisin ya fi nuni zuwa ga halaccin shafa akan kore shafar. Wa jawazul mashi aidan, sannan kuma ya ce ruwayoyi na halaccin shafa an rawaito su an ba'adis sahabatu wat tabi'in, ya ce an rawaito su daga wasu daga cikin sahabbai da tabi'ai wanda sun kawo ruwayoyin dama cewa ana shafa. Da haka wannan hadisin shi ma ya fi dilala, ya fi nuni, ya fi ishara akan cewa kafa shafar ta ake ba wanki ake ba. Wannan magana tashi za a same ta a cikin Bidayatul Mujtahid, juz'i na 1, shafi na 16. Sannan manzo sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda muka faɗa a cikin hadisin, ba inda ya ce kada ku yi shafa, wanki za ku yi, ga kuma inda za ku yi wanki. A'a, shafar da suka yi ita ya tabbatar. Shi yasa mai Sahibul Manar da ya zo sai ya ce haza asahul hadis, haza asahul ahadis fil mas'ala. Da a cikin mas'alar wanke kafa wannan hadisin shine yafi me, shine yafi inganci na wailil aqabi minan nar. Yace wa qad yatajazabul istidlal bihi darfan, ya ce kuma duka bangarori guda biyu su ma za su iya mai istidlal, za su iya kafa hujja, za su iya kafa dalili da shi. Waɗannan ɓangarori ne guda biyu masu halatta cewa kafa wanke ta za a yi, za su iya kafa hujja da wannan hadisin a ra'ayin shi. Sannan masu cewa kafa shafar ta za a yi, su ma za su iya kafa hujja da wannan hadisin. Sannan wani abu da shi kila ba mu sani ba, Bukhari da Muslim su suka manta, ko kuma su marwaitan hadisin su ne suka manta. Ya kamata hadisin a ce ya samu takmila, ba kurin manzon Allah ya ce wanda duk ya bar diddigensa da lam'a shikenan azaba ta tabbata a gare shi ba. A wani yanayi ya kamata a ce an samu sahawan ne ko amdan, in ya manta da gangan, ko in ya manta bisa jahilci, ko in ya manta bisa mantuwa. Sun manta ba su kawo wannan ba.
Na haka kenan yanzu hadisin ya itlaki da mantuwa ne ko da gangan ko da ganganci, duka ya yi shimulinsa. Wannan kuskure ne, ya kamata a ce hadisin yana da takmila. To idan muka kalli wannan ruwayar, insha Allahu za mu ga wasu abubuwa da za mu fitar da su daga cikin maganganun malamansu, wanda a zama na gaba insha Allahu za mu ɗora. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.